بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، هو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo wannan yammaci bayan wannan Laraba, Laraba 16 kenan ga watan Rabi'u Thani, hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam shekara ta 1442, daidai da 2 ga watan 12 shekara ta 2020 miladiya. Muna cikin wannan littafi Mukhtasar Zadil Ma'ad fi Hadi Khairul Ibad na Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah, wanda ya ciro talhisi ne daga Zadul Ma'ad fi Hadi Khairul Ibad na Shamsuddin Ibn Qayyim al-Jawziyya rahimahullah. Muna cikin hadayi sallallahu alaihi wasallam fil hajji wal umra, karantawar manzo sallallahu alaihi wasallam game da hajji da umra. Muna cikin bayanin ayyukan hajjin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace falamma atammaha amara Bilala fa adhana. Haka ne, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kammala ta ita huduba din, hudubatul wada, sai umarci Bilal fa adhana, yayi kiran sallah. Thumma aqama, sannan daga baya ya iqama. Fa sallat dhuhra raka'atayn, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sallaci azhar raka'a biyu. Asarra fihi mal qira'a, ya sirranta karatu a cikin raka'a biyun nan. Kaga ƙasar kenan ko? Wa kana yawmal juma'a, kuma ya kasance ran juma'a ne aka yi Arfa ne. Kaga juma'a ta zo ranar me? Arfa ta zo ranar juma'a. Kama akwai wata al'ada da ake cewa wai in aka yi Arfa ranar juma'a me zai faru? Eh? Wai sarki zai mutu. To waye sarki a lokacin? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To ga juma'a, Arfa ta zo ran juma'a kuma yayi Arfa. Ashe inna ma zalikum ash-shaytanu yukhawwifu awliya'a fala takhafuhum wa khafu Allah in kuntum mu'minin. Magana ce ta shaidan kawai, Allah ya kare. Ai kuma mu a cikin zamanin namu an taɓa yin Arfa ranar juma'a ko? Aka yi. Dan haka sarakuna kasu tsoro. Fadalla ala anna al-musafira la yusalli al-jum'a. Sai wannan ya nuna cewa mai tafiya bai sallar juma'a a cikin hukuncin tafiya. An fahimta ko? Ba zai juma'a a cikin hukuncin tafiya ba, ya ce in ya yada zango wani wuri a yi huɗu ba a yi sallar juma'a kuma cikin jagorancin tafiya. Sai dai in ta kama, misali sun tsaya a masallacin mutane na gari za su yi juma'a suka bi su, wannan za su iya yi matsayin kuma a mustahabi, ba wajibi a kansu ba. Kuma shi kenan ta ɗauke musu azhar. Amma in dai matsayinsu matafiya, sallah ta zo lokacin sallah ya za su yi sallah su da kansu matafiya, juma'a za su yi ko azhar? Azhar za su yi raka'a nawa? Raka'a biyu kasra. Shi ne sunna, gashi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi a cikin wannan lokaci.
Thumma aqama, sannan manzo sallallahu alaihi wasallam ya iqama. Fa sallal asr, ya yi sallar asr. Bayan an gama azhar aka yi iqama kuma aka yi la'asar. Waye iqama? Mai kiran sallah. Raka'atayn aidan, ita ma la'asar raka'a biyu aka yi ita ma. Wa ma'ahu ahlu Makka, kuma a lokacin yana tare da mutanen Makka. Fa sallau bi salatihi qasran wa jam'a, sai suka yi sallah tare da sallar manzo sallallahu alaihi wasallam, suka yi kasaru kuma suka yi jam'i. Wa fihi awdahu dalil, a cikin wannan akwai mafi bayanan dalili ala anna safar al-qasr la yatahaddadu bi masafatin ma'luma, akan cewa tafiyan kasaru ba ta iyakancewa da tafiya iyakantacciya, cewa tafiyan kasaru in kayan niyan kwana 4 ga tafiyan nan to za ka bar kasaru, ko in kayan niyan kwana sama da 4 kamar yadda wasu ke cewa. Wannan ya nuna ba haka bane. In dai kana cikin halin matafi za ka ci gaba da ni, za ka ci gaba da kasarunka. Sannan kuma ba iyakance cewa sai ta kai mil kaza ba, kamar a mazhaban Malikiya tamu mil 48, wasu kuma tafiyar wuni 2 ko 3. Kowa dai cikin mazhabobinmu na Ahlus Sunna akwai saɓani mil nawa ne zai isa kasaru, sannan kuma kwana nawa za a iya yi ana kasaru. To duka wayannan ijtihadat ne na malamai, babu dalilin cewa a iyakance wannan abu. Allah ya samu dace. Falamma faraga min salatihi, da manzo sallallahu alaihi wasallam ya gama sallar shi, ya gama sallar ta wunin Arafa ko rakiba hatta atal mawqif, sai hawa abin hawan shi har ya zo wurin da zai tsaya, inda zai tsayawa Arafa. Kenan tsayawa Arafa din tsayawa ce, ana yin tsayawa ke, amma ba sai da kafa ba. Fa waqafa fi zailil jabal, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsaya a bindin dutse, ma'ana can gefen dutse, inda sakharat, a wajen duwatsun nan, wato gindin dutse ne wanda in kaga shiga ce ya hau ya yi sama, inda yanzu a ga mutane suna haye shi. Wastaqbala al-qibla, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ya fuskanci al-qibla. Ina ne al-qibla a wurin? Ka'aba kenan, ba gabas ba. Waja'ala habla al-mushati bayna yadayhi, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sanya hanyar masu tafiya ƙasa a gaban shi. Habl anan ba igiya bane, dariq ne. Habl al-mushat yani dariqul al-mashina allazina yamshuna ala aqdamihim, hanyar masu tafiya a kafafuwansu. Bayna yadayhi yasa ta gaban shi. Wato an dai nuna maka ko da ka je wurin dutsen a halin yanzu za ka iya gane yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsaya, kamar ya bai da dutsen ta bayan shi, ya juyo ya kalli inda hanyar mutane ke wuce a ƙasa. An fahimta ko? Na'am. Ala wa kana ala ba'irihi, kuma ya kasance a halin a lokacin yana kan raƙumin shi. Wannan za mu zo mu je ta, ita ce alƙaswa, ita ce yake a kanta. Duk abin hawan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya da suna, har kayan yaƙin shi ko ba shi kowane da sunan shi, rigunan shi kowane da sunan shi sallallahu alaihi wasallam. Fa akhadha fi du'a wa tadarru, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba ya kama addu'a da kaskantar da kai ga Allah subhanahu wataala, wal ibtihal, da kuma wato ƙarin tawazu'i ga Allah, ila ghurubi shams, har zuwa faɗuwar rana. Yana ta azkar kamar talbiya, kamar tasbihi, kamar hailala da hauƙala da salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam, duka su ne za a yi ta yi, karatun Qur'ani, kabbarori da sauransu. Su ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da yi tun daga bayan wannan sallah da ya je tsaya, su ya ta yi har rana ta faɗi. Da ku duba wannan tsawon lokaci tun daga bayan azhar kenan ko jam'i wanda iri aka yi kenan, jam'u taqdim aka yi a lokacin azhar ne aka yi azhar, aka yi la'asar, ya je ya tsaya wurin ya ci gaba da abin da yake. Da za ka ga wasu a wurin a hilan Arfa yawo suke ta yi kai da komo, a je a leƙe wannan dutse, A je a ga wannan Larabawa, a ga wannan motoci, a je a shi karama, a sha madara, a ci shinkafa, a ci nama, a shi sadaka, wuraren da ake raba sadaka.
Hatta ba su sha.
Subhanallah, da ka je Alhaji ya ce hatta ba suke sha. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah shirye shi ya kare. Saboda haka abinda aka je yi wurin ibada ce, tsayuwa ce ta ibada ake yi, ba yawon gari aka je yi ko yawon ƙasa ba. An fahimta ko? Ba laifi in ka je ma ka je ka ci abinci ko ka siya ko ka ashi na sadaka, duk babu laifi, amma dai kada ka mai da yawon buɗe ido. Wa amara nasa, annan manzo sallallahu alaihi wasallam ya umarci mutane an yarfa'u, su tashi, an badani Urana, daga wurin da ake kira Badani Urana. Shi ma Badani Urana wani wuri ne a nan kusa da inda ya sallah, da gefe ne ga Masjidu Namira, wannan masallacin da aka yi sallah. To shi wurin yana waje ga Arafa, bai cikin hilin Arafa ga ka'ida da geography. A geografance bai cikin hilin Arafa, wajen Arafa yake. To shi ne ce duk wanda ke wurin ya tashi ya dawo ina cikin hilin Arafa, tunda an zo ne tsayuwan Arafa ne, an zo tsayuwan Arafa ne, to su bar wannan wurin. Shi ne Baɗan Urana, shi waje yake ga abin nan, ga hilin Arafa. Wa akhbara, ya bada labari, anna Arafata kullaha ko kulluha, eh, kullu ya rubuta ko yadda ina na hawan mu. Anna harfu me tawkidin wa nasbin, Arafata ismu anna mansubun bil fataha, kullu ko kulla me matsayin shi? Tawkid, ba khabar bane, tawkid ne. Wa kullu lil fi shumuli wa kila kilta jami'an bid damir musala. Kullu kasa da cikin tawkidi, da kullu da ajma'u da jami' duk suna cikin adawatu tawkid, kuma su tawabi'un ne, tawabi'un ne, suna cikin mansubatul asma. Saboda haka abinda da ya samu Arafa ɗin ka shi za a ba kullu ɗin nan. Saboda haka sai a ce anna Arafata kullaha mawqifun. Saboda haka sai zama Arafa tawkid wa huwa mansub mudafun wal ha'u mudaf ilayhi, mawqifun shine khabar anna marfu'un bil dhamma. An fahimta ko? Saboda haka Arafa dukkanta mawqifun, wurin tsayawa ne. Manzo Allah sai ba labari anna Arafata kullaha mawqif, lalle Arafa dukkan filin Arafa wurin tsayawa ne. Ma'ana kada ka ce sai ka je zaka ɗabbaka sunna. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je ya tsaya fi zailil jabal ko a gefen dutse. Wannan dutse ina yake? Kai ta neman shi cikin filin Arafa har sai ka gano shi ka tsaya wurin. Babu laifi in ka gano shi ka tsaya wurin, amma kaka ce sai ka kallafa ma kanka haka. Kasancewa ya halatta ko ina filin Arfa a yi ne a tsaya a yi wannan ibada. Saboda haka a yankin da aka ba ƙasar ku, tunda kowa da yankinsa a cikin filin Arfa, ga filin ga ɓangaren hemomin 'yan Najeriya, in ka je kuma kila ma ga na jihar ku, in ka je jihar kuma ga na local government ɗin ku, za ka ga yan uwa. To in nan kuka tsaya babu laifi ku ta zikirin ku har rana ta faɗi sai ku wuce. Li'anna Arafata kullaha mawqif, domin filin Arafa ko ina wurin da za a tsaya ne. Kaga an sauka kenan ko? Yaya hadisi yake? Huwa al-hadith as-sabiq, shine hadisin nan da ya gabata gashi nan wanda Muslim ya rawaito shi, hadisi ne ingantacce. Wa arsala ila nas, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aika wa mutane an yakunu ala mashaa'irihim, su tsaya su kasance a wuraren ibadarsu. Mashaa'ir jam'u mash'ar, mash'ar huwa mansak aw makanun nusuk wa amal al-hajj, shine wurin da kake, wurin da duk ka tsaya, duk inda kake wurin ibadarka shine mash'ar ne anan. An fahimta ko? Daga shu'ur ne, wato abin da kake ji a ranka a cikin yanayin jikinka da tunaninka.
To abu ne wanda ya kama jikinka, wurin da ka ɗauka ne wurin za ka yi ibada wanda take karɓaɓɓiya a rayuwarka. To saboda haka kenan ma'ana kowa ya tsaya a himar shi, kamar an ce ne kowa ya tsaya a himar ƙasarsu inda aka kasance mashi inda zai tsaya. Duk inda ka samu ka tsaya mash'aru ne. Wa yaqifu biha, su tsayo a wurin nan inda suke da wurin ibadarsu. Fa innaha min athari irsi abihim, cewa lalle yana daga cikin gurabu na gadon babansu Ibrahim. Gadon babanmu ne Ibrahim shine ya zo wurin da ya tsayuwa. Don haka duk inda ka tsaya wa yayi duk gadon baba ne, sai ka ibada wurin. Hadisin kuma sahih, rahu Abu Dawud fil manasik wa Tirmidhi fil Hajj wa Nasa'i fi manasik al Hajj wa Ibn Majah fil manasik min hadisi ibn Murai' al Ansari radiyallahu anhu wa sahahu al Albani fi Sunan al Arba'a. Wa kana fi du'aihi rafi'an yadayhi ila sadrihi, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ya kasance a cikin addu'ar da yayi a wurin yana mai daga hannuwan shi ne ila sadrihi, daidai da ƙirjin shi haka, kastid'amil miskin, kamar yadda miskini ke neman abinci, taimaka taimaka taimaka, ya yake tsayawa hannun shi za su tsaya daidai haka ko mai roƙo bai tsaga haka, mai roƙo abinci bai kuma yin haka, zai yi haka ne ko a taimaka mishi, a taimaka mishi, yana shi a taimaka mishi. To shi ne ya ce nan ne hannuwan suka tsaya. Wannan misali ne aka ba don gane inda hannuwan suka tsaya. To ya hadisin da'if, hadisin kun bai inganta ba, shi kenan an huta,
Hajiya. Haka magana.
duk komi ya wuce kenan, ba baran babu komi ciki. Saboda haka addu'ar daga hannu bai tsaya sai a tsaya daidai ƙirji ba, ai ma an fi a daga shi sosai.
Na'am. Na'am.
Eh, amma inda wannan ya inganta sai a ce to a nan wurin nan ne ake tsayawa, shine sunna.
Malam. Na'am. Malam, ko za ga haka ma za ga sun daga sun ma wuce kansu.
To ba ya kace musu ba shi yasa.
Magana gari.
Wa zakara min du'a'i sallallahu alaihi wasallam fil mawqif, kuma ya ambata shi malam ko mai ruwaya daga cikin addu'ar da annabi sallallahu alaihi wasallam yayi a wurin tsayuwar Arafa din: Allahumma lakal hamdu kallazi naqul wa khairan mimma naqul, Allahumma laka salati wa nusuki. Haka ne ko? Wa akhbirtum ko anna khayra du'a yawm Arafa, anna khayra du'a'i yawma Arafa, kuma sai ce yaumi, sai dai in za a yi takadiri anna khayra du'a'i du'a'u yawmi Arafa, wato mafi alherin addu'a addu'a wurin Arafa. An gane ko? To shi kuma ya labarin hadisin hasan, hadisi ne mai kyau.
Masha Allah.
Rawahu Tirmidhi fi da'awat min hadisi Amr bin Shu'aib an abihi an jaddi radiyallahu anhu wa hassanahu al-Albani fi Sunan Tirmidhi.
Na'am.
To wannan ya inganta cewa addu'ar da tafi kowace shiga addu'ar wani Arafa.
Na'am.
Don haka in ka je wurin nan kaka yi wasa da addu'a.
To a nan fa?
Eh,
A nan Najeriya. Yawwa.
mu ranar Arafa muke, Arafa ai ba Arafa muke ba, amma dai mu ma muna shiga saboda wuni ne, shi wunin ya kai ko ina ai. Amma wanda ke can kaga ya fi shiga cikin wani Arafa saboda shi yana cikin gidan Arafa. Kaga wannan huwa fi yawmi Arafa bi Arafa, yana cikin wani Arafa kuma a hilin Arafa. To saboda haka shi ma wanda bai nan shi ma zai dage da addu'a. Kana kuma azumi ne ran ko mu wanda babu wanda bai je aikin hajji ba, ko in ce su wanda ba su je ba ko dan yana yi wa ran nan muna can ko Allah ya sa duk muna can. To wanda ma bai can shi ma yana iya addu'a, Allah karɓa mana. Wa zakara min du'aihi sallallahu alaihi wasallam fil mawqif, sai ya ambaci kuma ko zikira ne duka wannan da ya raka da ya ce yana yi wa ya zama zikira saboda shine sigatar tamrid ta ruwaya. In ka ga ruwaya an ce zikira, in dai ga wanda ya kiyaye ka'ida ne to yana ishara ga rauninta. An ambata cikin addu'an da annabi sallallahu alaihi wasallam ya a wurin tsayuwar Arfa: Allahumma lakal hamdu kallazi naqul wa khairan mimma naqul, Allahumma laka salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati wa ilayka ma'abi wa laka rabbi turathi, Allahumma inni a'udhu bika min adhabil qabr wa waswasati as-sadr wa shatati al-amr, Allahumma inni a'udhu bika min sharri ma taji'u bihi ar-rih. Dhakarahu at-Tirmidhi.
Yace Allahumma lakal hamd, Allah godiya gare ka take kai kadai, kallazi naqulu, kamar yadda muke faɗa, wa khairan mimma naqulu, kuma fiye da yadda muke faɗa. Allahumma laka salati, Allah duka sallata gare ka kawai take, wa nusuki, da ibada ta ta yanka ko ta hajji. Nusuk ya ɗauka ibada yanka, ya ɗauka ibada ta hajji ko umra. Wa mahyaya, da rayuwa ta, wa mamati, da mutuwata. Kaga hikaya ce ga ayar Qur'ani, inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Wa ilayka ma'abi, kuma koma ta zuwa gare ka take ya Allah. Wa laka rabbi turasi, kuma gare ka ya Allah wato gado na yake, wato abin da nake gado ko abin da nake bari ko abin da nake samu. Allahumma inni a'udhu bika min azabil qabr, ya Allah ina neman tsarin ka daga azaban kabari, wa waswasati sadr, da waswasin ƙirji ma'ana zuciya, wa shatatil amr, da tabarbarewa al'amura. Allahumma inni a'udhu bika min sharri ma taji'u bihi ar-rih, ya Allah ina neman tsarin ka daga sharrin abin da iska ke zuwa da shi, domin iska yakan zo da alheri, yakan zo da sharri. Zakarahu Tirmizi, ya ce Tirmizi ya ambace shi. To kaga can ya nuna kamar zakara kenan. Rawahu man da'if, hadisin da'if, rawahu Tirmizi fi da'awat min hadisi Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu, wa da'afahu al-Shaykh al-Albani fi Sunan Tirmizi. Al-Shaykh al-Albani ya tabbatar da rauninsa. Ya ma'ana addu'at? Addu'a ma'ana ta lahiya lago. To amma a ce manzo Allah ya karanta ta a hilin Arafa ko a wani Arafa, shine ba za ka yi ba, ba za ka ɗauka ba, ba za ta shiga ba. Ko a ce a sunnanta ma alhaji in ya je wurin ya yi ta a matsayin a sunna, ba zai yi ba, ba zai yi ba. Sai dai kawai in ka ɗauki lafuzan ka yi amfani da su saboda ma'ana ce mai kyau, kuma an baka damar ka yi addu'a, kuma kana buƙatar irin wannan abubuwa da ke ciki, kuma kowa na da buƙata, tunda akwai tabbatar da tauhidi a ciki, akwai kuma roƙon Allah na buƙatoci na komi da komi da mai da al'amari ga Allah. Wa mimma dhukira min du'a'ihi hunak, yana daga cikin abin da aka ambata, a ma'ana aka ruwaito na addu'a shi a sallallahu alaihi wasallam a can. Allahumma innaka tasma'u kalami wa tara makani wa ta'lamu sirri wa alaniyati wa la yakhfa 'alayka shay'un min amri. Ana al-ba'is al-faqir al-mustaghith al-mustajir al-wajil al-mushfiq المقر المعترف بذنوبي، أسألك مسألة المسكين وأبتهل إليك ابتهال المذنب الذليل وأدعوك دعاء الخائف الضرير من خدعت له رقبت لك رقبته وفادت لك عيناه وذل جسده ورجم أنفه لك. اللهم لا تجعلني بدعائك رب شقيا وكن بي رؤوفا رحيما يا خير المسؤولين ويا خير المعطين. ذكره الطبراني. Yace ma'anarta Allahumma, haka ne, wato Allah, na'am, Allahumma innaka tasma'u kalami, ya Allah kana jin maganata, wa tara makani, kuma kana ganin matsayi inda nake, wa ta'lamu sirri wa alaniyati, kuma kana sanin asiri na da bayyane na, wala yakhfa alayka shay'un min amri, kuma babu wani abu na al'amari na da yake koyuwa gare ka. Ana al-ba'is al-faqir, ni ne wanda yake cikin matsala, mai abin nan mabukaci. Alba'isu shine wanda yake cikin talauci misali, kuma alfaqir ya ƙara ya zan tawkidin lafz, wato mai mabukaci. Almustaghithul, wannan tsakaninka da Allah ya halatta ka faɗa, kamar yadda ya ce wasabirina fil ba'sa'i wad darra'i wa hina al-ba's. To ba'sa'i cikin talauci kenan, ad-darra'i rashin lafiya, al-ba's rashin zaman lafiya. To shine ake neman mutum ya zama mai haƙuri a ciki. To nan alba'is al-faqir, matalauci mai cikin matsalar talauci kuma mabukaci. Almustaghithul mustajir, mai neman agaji, mai neman kariya. Alwajilu, mai jin tsoro. Almushfiq, mai takura. Almuqirru mai tabbatarwa, mai ikirari. Almu'tarif, mai yadda bi zunubihi, da zunubansa. Duka kana cewa Allah ni haka nake. As'aluka mas'alatal miskin, Allah ina roƙonka, ina irin roƙon mabukaci. Wa abtahilu ilai, kuma ina kaskantar da kai zuwa gare ka, ibtihalal muznib dhalil, irin kaskantar da kai na mai zunubi kaskantacce gare ka. Wa ad'uka, ina roƙonka ya Allah, du'a al-khaif darir, irin addu'an matsoraci Wanda ke cikin cuta, man khada'at, ba wata ba wai wata ba gaje ya ce du'a dan akwai takadirin sa, du'a man khada'at laka raqabatu, addu'a wanda wuyan shi ya kwanta gare ka. Kaga dai akwai tsananin kaskanta kai ga Allah. Wa fadat laka aynahu, idan sa suka zubar da hawaye saboda kai ya Allah. Wa dhalla jasaduhu, jikinsa ya kaskanta. Wa ragima anfuhu laka, hancin sa ya turmuza a ƙasa gaddan kai ya Allah, ya maka sujada. Allahumma la taj'alni bi du'aika, Allah kakka sanya ni, kakka mai shi ne da roƙon nan naka, rabbi ya mahalicci na, shaqiya, kakka mai shi ne shaqi mara arziki, in tayi ban samu ba. Wa kun bi ra'ufar rahima, ka zama mini mai yawan sassauci, mai yawan tausayi, ya khairal mas'ulina, ya mafificin abin wanda ake roƙo, duk wanda ake roƙo kai kafi kowa. Wa ya khairal mu'dina, kuma ya mafificin masu bayarwa, duk masu bayarwa kai kafi kowa. Tabarani ya rawaito shi wa isnaduhu mawdu'.
Ya ne muka. Kai.
Wai ba ma da'if ba, mawdu'. Amma hadisi riwayar ma isnadin ma na ƙarya ne. Ma'ana addu'a ba sahih, ma'ana sahih, ma'anar ta daidai take.
Na'am.
Amma wanda suka kware da lafuzan Annabi sallallahu alaihi wasallam suna iya gane alamar cewa ba lafuzan manzo Allah ba sallallahu alaihi wasallam.
Illa.
Amma dai duk wanda ya yi shi ya ƙoƙari, laifin shi kawai in ya jingina ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko wani malami ya yi ta wani ya je ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Gaskiya ne. Hakika. Ana sama.
To matsala dai ce ta ruwaya. Saboda haka shi ma ita ma wannan bata inganta manzo Allah ya yi ta wurin ba. Wa zaka kamar da bayani ya gabata ga wancan, haka yake a wannan. Wa zakara Ahmad min hadisi Amr bin Shu'aib an abihi an jaddihi. Imam Ahmad, Imam ahli sunna wal jama'a, ya kawo ruwaya shi ma cikin littafin sa, ruwaya daga hadisin Amr dan Shu'aib dan kakansa, daga kakansa, an jaddihi, kana aksar du'a'in nabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce mafi yawan addu'a manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yawm Arafa, ranar Arafa ta kasance, wato wanda ya fi a ranar Arafa ita ce la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamd, biyadihi alkhair wa huwa ala kulli shay'in qadir. Yace wannan ita ce annabi yafi yawa, yafi yawan yi. Babu abin bauta da gaskiya sai Allah, shi kadai bai da abokin tarayya. Mulki duka nashi ne, godiya duka tashi ce, alheri duka na hannunsa, kuma shi mai iko da akan komai. Shi ma da ifin hadisi ne da ifi shi ma. Subhanallah, har yanzu ba kai gana kuma shi ma ma'anar shi yaya sahih. Wa da abu Sheikh Shakir alal Musnad, al-Sheikh Ahmad Shakir wanda ya ta'aliki akan hadisi Musnad Imam Ahmad, littafin Imam Ahmad Musnad, shi ma ya tabbatar da rauninsa. Cikin wanda suka yi aiki da littafin Musnad, yana cikin manyan manyan malaman da suka yi aiki, Ahmad Shakir dan zamanin mu ne, amma Allah ya karɓe shi, Allah ya gafarta mashi. Mai littafi ya ce wa asanidu hadhihi al-ad'iyati fiha lin, isnadan wa'annan addu'o'i akwai sanyi, akwai laushi, akwai rauni a cikin su duka. Shi ma da kanshi ya tabbatar da duka masu da inganci. A yanzu amma misali wannan la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir, shine afdalu ma qalahu an-nabi sallallahu alaihi wasallam, afdalu ma qultu ana wan nabiyyuna min ba'di, la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine mafi darajar abin da ya faɗa da shi da annabawa da suka gabace shi. Wannan shine zikiri mafi tsada. Afdalu zikri la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Tana da falala da yawa, tana da wuraren da ake yin ta da yawa. Ana buƙatar duk bayan sallar asuba mutum ya karanta ta sau 10, bayan magariba ya sau 10. Sannan azkaru sabahi wal masa tana cikin wanda ake yi, kai ɗaya ko kai 10 ko kai 100 a wuni. Saboda haka tana da matuƙar tasiri. In kana yawan karanta wannan zikirin, La ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Sai kai mamakin imanin ka insha Allah. Zai jaddada, zai ƙarfafa, zai inganci. Sannan ga samun tsari. Allah zai tsare wa mutum in ka yi ta sau 100, a daga ma daraja 100, a yafe ma zunubi 100, a yi maka kariya a wunin nan daga shaidan. Duk wani aljani bai isa ya kusanto ka ba. Tana da falala mai yawa. In kuma kai 10 shi ma da falalar shi, ka samu ladar kamar ka yanta wato bawa cikin bayan zuri'ar Annabi Ibrahim. Duk jikin ka yanta shi daga wuta. Saboda haka mu riƙe ta da kyau. Cewa hadisin mai rauni ne a nan, ma'ana cewa yana cikin mafificin addu'ar da annabi ke yi wurin Arafa shi ne kawai nan bai inganta ba, amma ba lafazin ke da matsala Ba bagiran shi ba ne, yawwa.
Ba bagiran shi ba ne.
Jazakumullahu khairan. Wa hunaka unzilat alaihi, ya ce a nan ne aka sauka ma annabi sallallahu alaihi wasallam al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Allah ya ce yau na cika muku addinin ku, na kammala muku shi, na cika ni'imata a gare ku, na zaɓa muku musulunci a matsayin shine addini. Wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. To dan haka nan aka saukar da ita, wanda ke nuna kamar addini, wanda ke nuna addini ya cika.
Malam, ba bambancin lafazin ba ne?
Eh?
Ba bambancin lafazin yasa wancan bai inganta ba shi a
A'a.
Saboda wancan ya shigo da biyadihi alkhair.
Ba ita bace.
Wa ala kulli shay.
Ai wanda ke biye da alkhairu wancan na magariba da asuba ke. Na magariba da asuba ke.
Okay, wanga na magariba.
Wanga na wuni, a wuni bai da biye da alkhair. Wanda ake yin 10 ko 100 shi bai da komai, haka yake da lafazi.
Maganar na Arfa.
Eh? Da shi wanga yana da biye da alkhair. Wancan bai da biye da alkhair. La ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ita ce nan mace fallata ne.
Na'am.
An fahimta ko? Ita ce na mace fallata wanda na yi bayani akan 100 ɗin nan.
Kala biyu ne, malam.
Na?
Kala biyu ne. Wanga ake
Akwai mai yuhyi wa yumiit. Shine na magariba da asuba wanda ake guda 10.
Na'am.
Amma wanda ake yi guda 100 ko guda 10 na azkarus subahi wal masa shine wanda na karanta yanzu.
Na'am.
Bai da biye dukan khair, bai da yuhyi wa yumiit. An fahimta ko?
Na'am.
Yau. Amma shi wancan shi yuhyi wa yumiit shi ko bai da biye dukan khair. Wancan na magariba da asuba, wanda ake 10 ɗin nan.
Isha.
A daga ma daraja 10, a yahe ma zunubi 10, a baka tsari. Ba wanda zai zo da abin da ka samu a wannan wuni sai wanda ya zo da abin da ya fi haka.
Kuma wani ya ce kafin ka miƙe ƙafanka.
Na?
Kafin ka miƙe ƙafa.
Eh, kahin ka warware zaman ka na tahiya.
Na'am.
Haka yake a ruwaya. Kahin mutum ya canza zaman shi na tahiya zai yi wannan goma goma.
Na'am.
Shi mai wancan wanda ke da yuhyi wa yumiit.
Wa Na'am.
Eh.
Ko mutum shi an liman sai ya yi
To idan liman ne wannan malamai sun tattauna, sai muhawara. Akwai wata hulbari na Ibn Rajab, na leko wani bayani a cikinsa wanda shi ma ya kawo akwai saɓani. Wato sharhin Bukhari ne wanda ake nuna cewa kamar dai ba wani wuri da ake nuna wani zikiri wanda aka ce kahin ka yi magana sai wannan.
Na'am.
Kahin ka yi magana, kahin ka canza zama. To liman ya zai yi? Gashi an ce in ya sallame wannan astaghfirullah uku da Allahumma ko menene?
Allahumma
Eh? Allahumma anta salam wa minka salam. Tabarakta ya zal jalali wal ikram. Sai ya juyo, amma manzo Allah ya gama sai ke juyowa. To saboda haka a nan yana iya ɗaukar ijtihadin mutum ya gama wannan goma sannan ya juyo, yana iya ɗaukar in ya juyo tun da sa shi aka yi juyo ba da juyowar kanshi ba ce, sai ya juyo ya gyara ya zama yadda yake na tahiya, sai ya yi wannan zikirin.
Na'am. Na'am.
Insha Allah, Allah ya karɓa mu.
Amin.
Wa hunaka saqata rajulun an rahilati. Anan ne annabi wani mutum ya faɗo daga raƙumashi. Anan inda ake ne tsayuwa Arafa, muna mutum inda annabi ke tsayuwa Arafa ne. Ana nan ana ta azkar rana ba ta faɗi ba. To anan ne wani ya faɗo daga raƙumi cikin wannan tsayuwa Arafa. Ga sahabbai nan misali duk sun kewaye shi irin haka, kowa daga wanda ke kan abin hawa sai wanda bai da abin hawa yana tsaye.
Kuma ya halatta a zauna ba duka ce dole sai ka yi rabin wurin na a tsaye. Ya halatta ka zauna, ai Annabi sallallahu alaihi wasallam zaune yake bisa abin da ke tsaye ko? To kai ma in ka gaji da tsayewa kana ya zauna. To sai wani mutum ya faɗo akan raƙumar tashi, fa mata, kuma Allah ya karɓi rayuwar shi ya mutu. Allahu akbar. Fa amara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni an yukaffana fi thawbayhi, da cewa ai masa likafani a cikin tufansa guda biyu, da me da me? Sun san cikin harama yake da hajji, akwai madauri, akwai mayafi. Yawa, ya ce ai mai likafani da su, wala yumassa bide, kuma ka a shafa mai turare, wa ayyu gassala bima'in wa sidr, kuma ai mai wanka da ruwa da bagaruwa wadda take tana da ƙofa. An fahimta ko? Ita ce sunna a wurin wanke gawa, in ba a sa mana za a sa sabulu. Wala yughadda ra'suhu, kun ba za a rufe kansa ba, wala wajhuhu, kun ba za a rufe fuskar shi ba. In aka zo da kafani sai a bar kai sake, kamar dai tsarin Alhaji kenan. Tsarin Alhaji bai rufe kai, ba sa hula, ba sa komi, haka za a bar shi yadda Alhaji yake. Wa akhbara manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ya ba da labari anna Allah ta'ala yab'athuhu yawm al-qiyamati yulabbi. Allah zai tada shi ranar tashin kiyama yana labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. In ka ga mutum ya tashi da harami yana talbiya a ranar tashin kiyama, to shine wanda ya mutu wurin aikin hajji. To Allah shi ba mu ko wanda tafita. Yaya hadisin? Sahih, rawahu al-Bukhari fi al-janaiz wa fi jaza'i as-sayd wa Muslim fi al-hajj, muttafaqun alayhi, daga hadisin Abdullahi bin Abbas. Insha Allah za mu kwana nan, muka dawo karatu na gaba sai mu hito, sai mu karanta abin da malam ya hitar muna na fiqhun hadisi, abubuwan da aka za a fahimta na fiqhu a cikin wannan riwaya. Barakallahu li wa lakum. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Okay, a kasan da.